Wajen iya kwalliya, wallahi wannan amaryai da wahala, ko da angon zuciyar shi ta fara raɗa mashi ya rabu da ita, kai in ya tuno da cewa ga yadda take zai shafa da wannan zancen. Haka shi ma namiji, wasu lokuta sai namiji ya yi tsammanin wai ado wannan na mata ne, su suke kwalliya, su suke ado. Ke ya ku maza, ku ji tsoron Allah. Yanda matan ku suke yi maku kwalliya, kuma ku ɗora yi masu kwalliya, saboda su ma suna buƙatar abin da kuke buƙata na ado. Don haka ana son namiji da mace duka su zamo masu kwalliya, masu gyara kansu. Wai in za a yi aure, uwar gida sai an mata dan na ƙirji ko? To bisa kan uwar gida ne na so in yi wa'azin, da ita da ma duk wata mata wadda za a ƙaro ma aure, don su fahimci cewa ƙaro aure dai ba zunubi ba ne na farko, ba sabon Allah ba ne, ba cuta bace, ba zalunci ba ne. Me yasa mata aka ɓata masu tunani, aka zalunce su, aka sanya masu a cikin kansu cewa wai duk lokacin da mai gida ya ce zai ƙaro aure kamar ya ɗauko wani mugun abu? Bai taɓa yin zunubi ba tun da Allah halicce shi irin zunubin ya ce zai ƙaro aure. Ran nan duk kirkin shi, duk imanin shi, duk mutuncin shi, to shi ake ya ɗauko. Har ma wasu wai saboda tsabar iskanci da mare na mutane, wasu mata sai ga suna tsallakawa suna to ke wai mi kika mashi? Ka ci iskanci malam, inna lillahi wa inna, wai sai ta mai wani laifi. Wai su waɗannan wai sun zo su yi dan na ƙirji ne, amma ƙarshe ba dan na ƙirji ba ne ba, ƙara makuro ƙirjin ne suka zo su yi. Sun zo ne su ƙara ziga ta, su ƙara kumbura ta. Idan Allah ya sa ba ta yi karatu ba, ta rumbuɗa ce, daga nan sai su gama da ita, sai su sata ta yi ta nishi tana huttai tana ni billahi lazi ba ma abin da ya bani haushi sai kaza kaza. Saboda wato da gaske ne al'adar mu da abin da ke cikin kai kawai shi ake. Wai mutum da ya ce zai ƙara aure sai a fara tunanin yana da matsala da matar shi. Wallahi ni abin da nake fahimta, lokacin da kai aure ka ji daɗi, lokacin ake ƙarawa. Kuna zaune lahiya ba wata matsala, aure ya yi daɗi, sai a ƙaro. Yau in ka ƙaro bayan matsala ta samu, ai kai ka ne muka janyo matsala. Ai ba a ƙaro aure ana cikin matsala, sai an daidaita komi, rayuwa tana tahiya normal da kyau, biyan bon, lokacin ake ƙaro aure. Saboda ta yi ka gaya man, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban abin koyi, yaushe ya taɓa ƙaro aure sanadiyar yana da matsala da wata? Ba a ƙaro aure saboda a yi maganin matsala, kuma ba ma a maganinta. In dai dan ka magance matsala ne, baka cika magance ta ba. Haka ana ƙaro aure ne saboda sunnar annabi ce, kuma ana son mu abin da muke fata duk musulmi duk inda yake Allah sa ya hida 40. Domin Yahuda wanda suke yaƙi da haihuwa, wannan mu kishiyansu ne, mun saba musu. Abinda muke so zuri'a da 'ya'ya na musulmi su yi yawa masu albarka. Da haka duk musulmin da ya samu dama ya nemi Allah arzuta shi da ɗa 40 ko 50. In kuma ya kasa ya tsaya 35, to Allah sa masu albarka.